Ga kanin labaran duniyar. An yi wata gagarumar tattaunawa tsakanin shugaban jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani da kuma na Rasha Vladimir Putin. Za a binne dakarun sojin Najeriya 17 waɗanda suka kwanta dama a wani hari da aka kai musu a jihar Delta. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida ya baiwa maniyata aikin hajjin jihar Kano tallafin zunzurutun kuɗi naira 500,000. To da fatan za ku rantaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. To sai ku biyo mu don jin cikakkun labaran duniyar. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Rasha Vladimir Putin kan ƙarfafa alaƙar tsaro tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda wata sanarwa daga fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana. Sanarwar da ta fito daga fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar kuma aka karanta a tashar rediyo ta ƙasar ta ce shugabannin biyu sun tattauna kan buƙatar ƙarfafa dangantakar tsaro don tunkarar barazanar da take fuskantar ƙasar a halin yanzu. A cewar sanarwar, shugabannin biyu sun kuma tattauna kan batun gudanar da ayyuka a ɓangarori daban-daban da kuma yadda za a inganta hulɗar diflomasiya da ƙasashe, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin bayani. Tun da farko ƙasashen biyu sun amince da batun ƙulla alaƙar tsaro ne a yayin da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya jagoranci wata tawagar gwamnatin ƙasar zuwa Rasha a watan Janairun shekarar nan. Janar Tchiani, wanda ke jagorantar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, ya gode wa Putin saboda goyon bayan da yake baiwa ƙasar a ƙoƙarin da take yi na jaddada 'yancinta. Nijar ta yanke alaƙar tsaro da tsohuwar uwar gijiyarta Faransa tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata, kuma a kwanan nan ta yi irin wannan sanarwa dangane da alaƙarta da ƙasar Amurka. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kammala dukkanin tsare-tsare na gudanar da jana'izar jami'anta 17 da aka yi wa kisan gilla a yankin Okuama da ke jihar Delta. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na X ta ce a yau za a gudanar da jana'izar a babbar makabartar ƙasar da ke Abuja da misalin ƙarfe 3 na rana. Sanarwar ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu na daga cikin waɗanda za su halarci jana'izar. Idan dai ba a manta ba, a tsakiyar wannan wata ne wasu 'yan ta'adda suka yi wa sojojin da ke aiki ƙarƙashin bataliya ta 181 kisan gilla bayan da suka je daidaita wani rikici da aka samu tsakanin al'ummomin Okuama da ke Okoloba a jihar Delta, lamarin da tuni shugaban ƙasar ya ba da umarnin gano masu hannu wurin aikata laifin. Ƙarƙashin wancan umarni da shugaba Tinubu ya bayar, rahotanni sun nuna cewa kawo yanzu jami'an soji sun samu nasarar kama wasu da ake zargi da aikata laifin. Al'umma da dama ne suka tsere daga gidajensu a yankin da lamarin ya faru bayan da wasu rahotanni suka zargi sojoji da kai harin ramuwar gayya, zargin da tuni rundunar sojin ta musanta. Wakilin Amurka na musamman a Sudan Tom Perriello ya ce Washington na da ƙwarin gwiwa na ganin an daidaita al'amura a wannan ganawa da za a gudanar a ranar 18 ga watan Afrilu mai kamawa don kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a Sudan ɗin. Amurka ta nuna kyakkyawan fata na kawo ƙarshen yaƙin Sudan ta hanyar shirya wata ganawa ta musamman a ƙasar Saudiya don cimma yarjejeniyar sulhu. Wakilin Amurka na musamman ya ce Washington tana da ƙwarin gwiwa wurin gudanar da tattaunawar. Ya ƙara da cewa baya ga Amurka da Saudiya, su ma masu yaƙi da juna na daga cikin mahalarta zaman sulhun, sai Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma ƙungiyar raya ƙasashen gabashin Afirka. Yaƙin na Sudan tsakanin sojojin Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun RSF da ke biyayya ga Muhammad Hamdan Dagalo ya janyo asarar dubban rayukan mutane da kuma raba miliyoyi da mahallansu baya ga mummunan ƙangin yunwa. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa ta rage wa dukkanin maniyyata hajjin bana naira 500,000 kan kowace kujera, biyo bayan ƙarin da hukumar alhazan Najeriya ta yi na kusan naira miliyan 2. Gwamnan ya bayyana haka ne a shafin sa na Facebook a wannan rana ta Laraba, a daidai lokacin da ake ci gaba da cece kuce kan yadda aka tsawwalawa al'umma farashin kuɗin aikin hajjin bana. Sakamakon ƙarin kuɗin har kimanin naira miliyan 1.900 da hukumar kula da aikin haji ta ƙasa ta yi akan kowace kujera ta aikin haji. Gwamnan ya ce yana farin cikin sanar da dukkanin maniyyata a jihar Kano cewa gwamnatin Kano ta musu ragin naira 500,000 akan kowace kujera.
Sai dai tuni 'yan Najeriya, musamman mazauna yankin arewacin ƙasar, suka fara tsokaci kan matakin da gwamnan ya ɗauka, inda wasu ke yin san barka, yayin da wasu ke cewa bai kamata gwamnan ya ɗauki nauyin biyawa dukkanin maniyata naira 500,000 ba, ganin irin halin matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. Tuni wasu daga cikin maniyata a Najeriya suka bayyana cewa za su buƙaci hukumar alhazai ta mayar musu da 'yan kuɗaɗensu da suka biya saboda ƙarin da aka yi na bazata.